Shi duk lokacin da zaka shiga al'amari, ai zaka shige shi da ɗamara guda biyu. Yawa, saboda duk abin da za ka yi in aka ce na jayayya ne, to akwai ɗaya zai ci, ɗaya zai faɗi. Don haka nan ni abin da na ji daɗi ga zuciyana na cewa na yi abin da Allah ya ce in yi ni. Shi kuma dama cika sawa daga gare shi ne. Don haka nan abin da Allah ya kuma Allah baya kuri. Don haka nan ina godiya gare shi, kuma ni daɗi na ji na cewa wannan abu kowa ya yi abin da ya kamata, amma daga ƙarshe shi Allah shi Allah kuma shi kan yanda ya so, kuma abin da ya so shi yake tabbata. Don haka nan mun miƙa waya ga dukkan abin da ya yi. Na faɗi cikin magana da na yi, dama abin guda biyu ne, haƙƙi guda biyu ne a cikin wannan magana. Akwai haƙƙi na jama'iyya, don ita jama'iyya ita ke tsaya takara ba mutum ba, amma akwai kuma haƙƙi na shi mutum ɗin wanda yake ciki. Ni haƙƙi na Kabiru Garba Marafa kawai, to ni na jaye, na ba da shi a matsayin tukunci ga wannan yanki domin sanatan da suka zaɓa ya samu ya shiga majalisa ba tare da wani nauyi ba ga bayan shi, ko na kuɗi ko na tunanin shari'a, domin ya masa abin da ya kamata. Ba na son a waye gari a ce kuma a'a, ai saboda caccakula da an kai mashi to bai samu ya mai da hankalin shi ga aikin majalisa ba. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Sanata Kabiru Garba Marafa, OFRCON, kamar yadda kowa ya sani. Na kira wannan tattaunawa ne da manema labarai domin in isar da cikakkiyar godiya ta na farko ga Allah subhanahu wata'ala mai komi mai kowa, wanda ya ara mana lokacinsa kuma ya sanya soyayyar mu a cikin kirazan bayansa, musamman na jihar Zamfara, musamman kuma na Zamfara ta tsakiya. Babu shakka mun tattako wuri da yawa, lokaci mai tsawo, kuma an yi gwagwarmaya iri daban-daban, kuma alhamdulillahi mutanen wannan yanki duk yadda ake yi maɗa, kamar yadda na sha faɗa, sun yi mana. Ko mutum aka ce ka je wurin shi yau ya baka, ka je gobe ya baka, jibi kuma ka je ya ce ka yi haƙuri, ina ganin idan kana da hankali kamata ya kai godiya. So babu shakka Allah ya mana duk yadda ake yi. Na shiga takara 2007, Allah bai ba mu nasara ba, kuma muka yi haƙuri, muka haƙi shekara 4 ta wuce, muka dawo 2011, Allah ba mu gagaruman nasara wadda har yanzu ba a samu ma irin ta ba a tarayyar Najeriya, idan aka yi la'akari da faɗa da mun kai da gwamnati ga wannan lokaci, kuma abin da ya faru ya faru. Na biyu muka ƙara dawa muka kwata, kuma alhamdulillah ana tare aka samu nasara gagaruma, ko da yake bata kai waccan ba, amma dai ita ma nasara ce babba, don an ci zaɓe da sama da ƙuri'u 200,000 tun a wancan lokaci a wannan yankin kawai na Zamfara ta tsakiya. Kamar yadda na sha faɗa, babu wani abin da tsakanina da mutanen Zamfara, musamman kuma wannan yanki wanda suka bani amanar su, sai godiya, domin ni na san abin da suka yi man. Alhamdulillah, kuma ina godiya ga Allah, ni ma ya hore mani gwargwadon hali, na yi abubuwa waɗanda alhamdulillah ina alfahari da su, kuma duk wanda ya goya min baya na alfahari da su. Ina son yi amfani da wannan dama in yi magana ne akan wannan zaɓe da ya gudana, wanda yau Allah cikin iyawarsa ya kawo ƙarshensa. Na gode ƙwarai ga mutane sama da 91,000 da aka ce alƙalin kai suka gwada sun zaɓe mu kuma sun so mu koma mu ci gaba da aikin da muka yi. To amma kamar yadda muka sha faɗi, Allah shi ka ba da mulki kuma shi amma mallakin shi, shi ka ba da shi ga wanda ya so, lokacin da ya so, yadda ya so. To ta Allah ta kasance, kuma ni Kabiru Garba Marafa na karɓi wannan hukunci na al'ummar Zamfara ta tsakiya da hannuwa bibbiyu, kuma ina masu fatan alheri, ina fatan Allah ya sanya wannan canji da sun kai ya zama musu alheri, ya zama muna alheri gaba ɗaya, ya zama mu jihar mu alheri. Ina fatan duk alherin da a cikin shi Allah ya tabbatar musu da shi, ya tabbatar mana da shi gabaki ɗaya. Ina godiya gare su bisa abubuwan da sun kai na baya da sun ka wuce. Kamar yadda na faɗi shekaran jiya da na interview, wannan ba faɗa ba ne ba do or die. A hasali ma rigima ce ta cikin gida, ba zaɓe ne ba wanda an kai gwagwarmaya da wata jama'iyya da wata jama'iyya. A'a, wannan gwagwarmaya ce a jama'iyya ɗaya aka yi, shine kawai abin da ya gudana. Kuma alhamdulillah ina jin duk ɗa na gari abin da yake so namiji, abin da an namiji shine a samu cewa in aka taɓa ka za a iya samun ka tsaye sak. So mun yi abin da ya faru 2019, kamar yadda na ce ba ni da wani apology, wato ban jin wani ƙaiƙayi har yanzu ga zuciyata na abin da ya faru. Abin da kuma ya faru yanzu shi ma wala babu wani abu na ƙaiƙayi ga zuciya gare ni ko ma ga wani masoyi na akwai shi. Ko yaushe a tuna baiwar da Allah ya yi baya, to ita za a yi amfani da ita. Ina godiya ga kowa, Har da su kansu abokan adawa waɗanda sun kai tsaye suka ga cewa a irin wannan abu da ya faru yau ya faru, domin mu gare mu sun koyar da mu darasi mai yawan gaske, kuma alhamdulillah mun gode ƙwarai. Ina godiya ga shugabannin tafiyar gidana musamman, tun daga shugaba shi Alhaji Siraju Garba Mai Katako zuwa kuma ciyamomi na local government da ward ward da sauransu. Ina godiya ta musamman ga mutane agent agent waɗanda suka yi ƙoƙari sosai tukuru zuwa har collation center da sauransu. Ba zan so in kawo sunayen ɗaiɗaiku ba a ciki domin suna da yawa kuma sun taka rawa babba, kuma kowa ya sani a wannan. Ina son yi godiya ta musamman ga ɗan social media na wannan gida na wani siyasa. Babu shakka kun gwada ɗiya ne ku, kuma kun jajirce duk yadda ya kamata ku yi kun yi. Ina godiya ga malamai musamman waɗanda sun kai addu'o'i da fatan alheri da abubuwa sosai a haɗuwanmu da su. Babu shakka ta ƙare mu sosai, kuma na tabbata abin da an ka yi ba zai je a banza ba insha Allahu. Ina godiya ta musamman ga shugabannin tsaro waɗanda sun ka tabbatar da sun tsare rayuka da dukiyoyin jama'a, a duk da yake an tafka ɓanna wadda ba a taɓa ganin irin ta ba a wannan yanki namu na Zamfara. Alhamdulillahi, ina ganin da ba sa hannunsu ba da watakila abin ya wuce haka nan. Ina godiya ga 'yan siyasa daban-daban waɗanda muka haɗu da su sanadiyar wannan tafiya, 'yan wasu gidaje waɗanda sun ka gane wane ne ni ko kuma ya aƙida ta take da sauransu. Ina godiya ga ita kanta hukumar zaɓe ta ƙasa da kuma ta jihar Zamfara domin ganin sun taka rawar da sun ka taka da kuma ganin cewa an yi abin da ya kamata. Sarakuna uwayenmu ba za mu bar su a baya ba, na gode musu ƙwarai, musamman na wannan yanki da irin gudunmuwa da suka bada dangane da shawarwari da abubuwa da yawa sosai. Ina godiya ga dukkan talakawa da suka fito suka jajirce suka yi abin da ya kamata domin a samu wannan nasara. Ina godiya ga shugaban ƙasa da aka zaɓa, Alhaji Bola Ahmed Tinubu, da mataimakinsa Kashim Shettima, da kuma majalisar zartarwa ta zaɓen shi da aka yi wadda ake kira PCC, wato Presidential Campaign Council. Aka ce an ɗora maka nauyi na ka jagoranci wani al'amari na wani mutum ko na wasu mutane ko wani jinsi, kuma Allah ya sa ka kai shi a duk da ya ga da sara da sassaƙa wanda aka yi ta yi duka a ciki, amma dai daga ƙarshe Allah ya ba mu nasara. Kamar yadda kowa sani, a wannan yanki namu na arewa maso yamma, daga jihar Zamfara sai Jigawa, su ɗaya suka iya kawo a ƙuri'unsu cikakku na ganin cewa an zaɓi wannan bawan Allah, watan Alhaji Bola Ahmed Tinubu. Ni gare ni wannan shine babban al'amari sosai. So ina kira ga magoya bayana musamman da kuma su 'yan kwamiti na PCC da suka goya mana baya da koyaushe su yi tunanin wannan zaɓe yanzu wanda aka kammala yau a zaɓe na ne ni. Don haka nan ba wani abu ba ne ba babba, amma abin da babba shine amana da an ka ɗora muna ta wannan bawan Allah, kuma Allah ya taimake mu ba don ƙarfin mu ba ko kuɗin mu ko ƙwazon mu ko iya magana mu ko wani abu, kuma Allah ya sa ya kai. To wannan ni ina ganin shine babban abin da ya kamata a wannan zaɓe na 2023 kowa ya sa a zuciyar shi cewa to mu mun ci zaɓe domin mun an aza mana amana kuma mun kai ta ƙarshe. Wannan ni shine abin da nake son in koyar da magoya baya da kuma dukkan yara masu tasowa cewa amana abin tambaya ce ga Allah. Duk wanda an ka ɗora ma amana to ya kai amana ƙarshe. Duk kuma wanda an ka ɗora ma amana ya yi wasa da ita, ya mata zagon ƙasa, ya mata kutun gwila, an ka waye gari an ka ce abin da ya bai tasiri ba, ni ina ganin ya asara. Ina godiya, Allah saka ma kowa da alheri. Kuma kamar yadda na ce, a majalisar dattijai na yi shekara 8 a cikinta, na san cikinta, na san wajenta gwargwadon hali, na san me ake yi ciki, na san wanda ba a yi. Na karɓi wannan al'amari da ya zo kamar yadda na ce daga Allah. Don haka nan ni haƙƙi na wanda ya shafi wannan zaɓe ba ni da wata jayayya, na ba da shi a matsayin tukunci ga mutanen wannan yanki na Zamfara tsakiya, domin sanatan da sun ka zaɓa ya samu ya gudanar da ayyuka da ya kamata, domin na san abin da ake kira shari'a idan kana ɗan majalisa. Idan jama'iyya tana da wani haƙƙi, tana da ja domin ita adda haƙƙi babba, za mu zauna mu tattauna tare da ita. Amma ni Kabiru Garba Marafa, kamar yadda na ce, ina taya wanda ya samu nasara ga wannan zaɓe murna, Kuma ina masa fatan alhairi idan ya shiga wannan majalisa. Kuma magana ta shari'a, ni daga gare ni, kamar yadda muka ɗan tattauna da wasu magoya bayana, to ba za mu yi wani tattaki ba na zuwa kotu, domin yin haka muna ganin zai kawo ma yankin namu wani cikas na wakilci da zai gudanar. Ni kuma koyaushe abin da nake so, wannan mutanen wannan yanki su samu abin da za a cewa ya fi na kowa. Daga ƙarshe ina son in yi kira ga mutanenmu, musamman matasa, da mu tashi tsaye a yi gyaran siyasa. Da kam na yi tunanin wannan zangon daga gare shi watakila zan ɗan huta, amma kasancewa yadda abubuwa suka faru yanzu, to ina ganin yana da kyau a zo a ƙara gwadawa can gaba a gani, domin wannan al'amari da ya faru ina son kowa ya sani alheri ne. Duk lokacin da kai wani abu, to yana da kyau a samu wani shi ma ya zo ya yi ɗin. In ya yi yanzu za a samu abin da za a auna bayan shekara 4 bi iznillahi. Na tabbata masu tarihi za su kawo tarihin yanzu, mai wane ya yi, mai wane ya yi. Kuma ina fatan daga ƙarshe Allah ya sanya tarihi ya rubuta mu a fejin da yake za a cewa lalle an ba mu amana mun kai ƙarshe. Shi duk lokacin da za ka shiga al'amari, ai za ka shige shi da ɗamara guda biyu. Yawa, saboda duk abin da za ka yi, in aka ce na jayayya ne, to akwai ɗaya zai ci, ɗaya zai faɗi. Don haka nan ni abin da na ji daɗi ga zuciyana na cewa na yi abin da Allah ya ce in yi ni. Shi kuma dama cika sawa daga gare shi ne. Don haka nan abin da Allah ya kuma Allah baya kure. Don haka nan ina godiya gare shi, kuma ni daɗi na ji na cewa wannan abu kowa ya yi abin da ya kamata, amma daga ƙarshe shi Allah shi Allah, kuma shi kan yanda ya so, kuma abin da ya so shi yake tabbata. Don haka nan mun miƙa waya ga dukkan abin da ya yi, ba mu da wani abin nan ga zuciyarmu. Na faɗi cikin magana da na yi, dama abin guda biyu ne, haƙƙi guda biyu ne a cikin wannan magana. Akwai haƙƙi na jama'iyya, don ita jama'iyya ita ke tsaya takara ba mutum ba, amma akwai kuma haƙƙi na shi mutum ɗin wanda yake ciki. Ni haƙƙi na Kabiru Garba Marafa kawai, to ni na jaye, na ba da shi a matsayin tukunci ga wannan yanki, domin sanatan da suka zaɓa ya samu ya shiga majalisa ba tare da wani nauyi ba ga bayan shi, ko na kuɗi ko na tunanin shari'a, domin ya masa abin da ya kamata. Ba na son a waye gari a ce kuma a'a, ai saboda me ake ce mashi, caccakula da an kai mashi, to bai samu ya mai da hankalin shi ga aikin majalisa. Duk da yake ni duka wanda aka zaɓe ni guda biyu na yi shari'a, amma dai yin shari'a shi ya ƙara sa na ilmantu da cewa idan ana son a taimaki ɗan majalisa, ya Allah, ko na jiha ko na tarayya ko sanata ko ma gwamna, to abin da ya kamata ya shiga ofis ba tare da tunanin wani abubuwan da zai ɗauke mashi hankali. To idan aka yi la'akari da irin abin da mutanen wannan yankin ni suka yi man, to ina ganin bai dace gare ni ba ni yanzu a ce don sun yi wani hukunci kuma yanzu in dawo in yi wata bita da kulle da wani, bai dace ba ko alama. So ina godiya gare su, ina godiya ga Allah, kuma ina fatan shi ya shiga babu wani abu a ciki, ta yadda idan ƙarshen shekarar shi 4 ta yi, to za a iya aunawa yanzu a ce to ga shi ga abin da ya yi, shi kuma Sanata Marafa ga abin da ya yi, don mu bar ma 'yan baya wani watan wata turba wadda za su bi. Idan aka samu ana yin abubuwa, to duk wanda ya zo zai yi ƙoƙari ya kwamanta haka nan. Kuma za abin da muke so, kullun na gobe na jiya, kullun na gobe na jiya. So wannan shine, amma ban san abin da ita jama'iyya za ta yi ba, sai mun zauna da ita in ji nata tunani, ita kuma tana da nata haƙƙi. In ta ce za ta yi wani abu, zan yi ƙoƙari in ba ta shawara, in gwada mata shekara 4 ba wani abu ne ba. Shekara 4 ta wuce mun kai wacce gwagwarmaya inda an ka ce za a yi mana ritaya, kuma mun kai jagoranci, mun ka ce ba mu yadda ba, kuma Allah ba mu nasara, kuma mun ka kada dukkan abokan jayayyar mu baki ɗaya. Yau kuma gashi an ƙara dawowa ta haka. So kamar yadda na ce, ina ganin ita jihar Zamfara kamata ya ta gode ma Allah na irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, domin al'amari ne wanda yake ƙara ma na baya zimma wajen ganin cewa idan aka yi kaza, ai lokaci kaza an taɓa yin kaza, lokaci kaza an taɓa yin kaza. So kamar yadda nace, alhamdulillahi an gwada mun ci. Lokacin Ahmed Sani Yariman Bubale na siyasa ya fito ya tsaya ya jajirce, kuma Allah ba shi nasara. Lokaci na nima an samu ƙalubale.
Kuma na hito tare da wasu abokaina wanda ake kira NG8, muka jajirce, muka tsaya, kuma mun yi nasara. So yanzu abin da sannan yanzu ga zaɓe na shugaban ƙasa da an ka bamu jagorancin yi, shi ma gashi Allah ya sa an ɗora mana, mun fito mun yi, shi ma mun yi nasara. So yanzu abin da ya rage sai a sa kowa a sikeli a auna a gani, to menene da menene kowa ya taɓa cimma a rayuwar shi. Wannan shine abin da nake gani. To babu shakka shi masoyi a koyaushe, ni bakin abin da na karanta daga siyasa, to shine komi wuya al'amari cikin harkar siyasa. Saboda yawon da na yi a wannan jihar tamu, musamman wannan yankin, ya gwada man haka. Babu wani lungu na wannan yanki da ban shiga ba wajen siyasa. Kuma wajen yin nan za ka je ka samu wani ya yi asarar lafiyansa, wani ya yi asarar kuɗinsa, wani abubuwa da yawa an yi wanda ma wani haka koma ga Allah ba za ka sani ba. So a duk lokacin da ka yi tunanin faɗuwa, kamar yadda na ce, don in za ka shiga al'amari kana shiga ne da zuciya guda biyu, zan ci ko zan faɗi. To duk lokacin da ka yi tunanin faɗuwa, to masoyinka kake tunani ya me zai faru da shi. Yanzu aka yi la'akari da irin ɓannar da an kai mana da kuma waɗanda aka yi ɓannar dukiya lokacin da an ka yi zaɓen gwamna, dole ne ka tausaya ma masoyinka idan ka yi tunanin irin wannan. So ina son yi amfani da wannan dama in kira gare su da su yi tunanin rahamomi wanda Allah ya mana, wanda ɗaya daga cikinsu shine shi musuluncin da muke ciki. Shi kuma musuluncin nan, a cikin shi nan malamanmu suna karantawa kullum, suna gaya mana cewa Allah fa shine mamallakin mulki, Allah shi ka ba da mulki ga wanda ya so, Allah shi ka yin yanda ya so. To su sani kwaɗin ɗaya da suke yi ga baki bai isa ba, sai kuma in abin ya sauka kuma su yarda da shi. Ni gwargwadon hali na yi iyakacin ƙoƙari na a matakin gwamnati, shine girma gwamna ya iyakacin ƙoƙarin shi a harkar nan, su ma sun yi iyakacin ƙoƙarin su. To amma daga ƙarshe dai abin da Allah ka so shi yake tabbata. So wannan abin da ya faru shine Allah yake so. Su san haka, su san cewa ba kasawa ba ce ta wani ko kuma wani al'amari, a'a, haka Allah yake so cikin hikimarsa, kuma ba a san hikimar da a cikin abun ba. Insha Allah nan da shekara 4 za ta bayyana, za a gani. So ina ba su haƙuri, kuma ina ƙara ba su haƙuri, ina ba su haƙuri, kuma ina godiya. Kuma su sani shekara 4 ba wani abin nan bace ba. Insha Allahu nan da shekara 4 muna nan zaune, in Allah ya sa muna da rayuwa za mu hito, za mu ƙara bajewa a zo a yi abin da ya kamata. Zan ƙara ma amfani da wannan dama in gaya masu kowanne yanki na ita ƙungiyarmu a matakin ward da ko'ina, to su yi ƙoƙarin kowa ya share tashi ya sa akwati ya aje. Yawa za a zo za a ci gaba da tafiya, ba ƙarshen magana kenan ba insha Allahu. An yi wannan ta ƙare kuma mun karɓa, kuma za mu ba da duk haɗin kan da ya kamata. Su ma ina kira gare su da su ba da haɗin kan duk da ya kamata ga kowa da kowa domin ganin cewa an ciyar da jihar Zamfara gaba. Idan lokaci ya yi za mu ƙara hitowa sai a ƙara gwadawa. Da ƙarshe na gode, Allah saka da alheri.